Wata sabuwar cakwakiya da take ci gaba da faruwa a ƙasar Najeriya, ko kuma na ce a jihar Kano. A yanzu yanzu shahararren mawaƙin Hausa, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, ya ƙara sakin wata sabuwar waƙar akan cewa a kotun ƙoli ma Gawuna ne ya yi nasara. Inda a ƙarshen batu dai mawaƙin siyasar Dauda Kahutu Rarara an ji yana cewa za mu je za mu shiga gidan gwamnati ta ƙarfi da yaji mu ture su Abba Kabir Yusuf. Wa'annan su ne kalaman da Dauda Kahutu Rarara yake faɗa. Haka zalika a cikin waƙar tashi an ji yana cewa ritaya ta tabbata, NNPP sai ku je gida ku yi bacci tunda mulki ba naku ba ne.
Ritaya Ritaya.
Ritaya ta tabbata. Kano ritaya ta tabbata.
A yau ritaya ta tabbata.
Wurin makiya
Jiniyar ritaya ta tabbata.
Ritaya ta tabbata.
Kuɗin na goma na gidan sama.
Ritaya.
Dauda Kahutu Rarara ya fanfaɗi maganganu kala-kala akan Abba Kabir Yusuf, inda a yanzu hukumar DSS ta fara neman wannan mawaƙi ruwa a jallo. Ga dai cikakken rahoto kamar yadda muke ɗauke da shi bayan ya saki wannan waƙa. A yanzu dai hukumar DSS ta fara neman sa.
Ta tabbata mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi bankwana da jihar Kano kenan ba dan yana so ba, sakamakon cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Bayan raɗe-raɗe da ya fara fitowa kan cewar hukumar tsaron farin kaya ta jihar Kano tana neman wannan mawaƙi, wato Dauda Kahutu Rarara, ruwa a jallo saboda irin abubuwan da yake haddasawa a jihar Kano, wanda yake tunzura al'umman jihar har suke kaiwa ga nuna fushinsu ƙarara. Al'ummar suna nuna damuwarsu da irin cin mutuncin da mawaƙin yake sanya kalaman a cikin waƙoƙinsa, yake cin mutuncin dukkan manyan jihar Kano, wanda a yanzu suka ce hakan ba za ta saɓu ba, wato bindiga a ruwa. Tun bayan wannan sumame da aka fara kaiwa na neman wannan mawaƙi, wannan mawaƙi ya ranta a nakare, inda a yanzu haka ba a san inda yake ba. Wasu suna raɗe raɗin cewa a'a, ya koma jiharsa ne ita asali, wato jihar Katsina, inda waɗansu kuma suke cewa yanzu tunda shine ɗan gaban goshin Bola Ahmed Tinubu, yaran ya Abuja ne domin bin ƙafa akan cewar kar a kama shi ko kuma a yi duka mai yiwuwa a ƙyale shi, inda hakan ya yi wa galibin al'ummar jihar Kano daɗi, inda suka dinga shiwa wannan shugaban hukuma da albarka da cewar idan da haka suke yi, to da ba za a dinga zuwa ana cin mutuncin al'umma har ta kai ga musayar yawu ba. Wannan kwamacala da ke faruwa ya sanya masana harkar tsaro na siyasar Najeriya a sanya baki a cikin wannan takaddama, inda suka yi kakkausar magana ga Dauda Kahutu Rarara da cewar har idan yana irin furici na waɗannan kalamai na barazana ko kuma cin mutunci da tozarci na wasu, to tabbas dimokuraɗiyya ba za ta kai irin gacin da ake so ba a Najeriya. Yanzu ya kamata a dinga renon.